Masoyan Zainab mai agogo kuna ina?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Mr. Bello far Jamila Umar Janaf. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce jikin Zubaida ne ya fara rawa, ta fara faɗin, "Ka yi haƙuri don Allah, zan gyara." Ko kallon ta Bello bai yi ba, ya buga mata tsawa yana faɗin, "Get out, ƙazama kawai," ya faɗa har da sakin tsaki. Jikinta na kyarma ta buɗe ƙofa ta fice kamar za ta kifa. Bakin ciki ne ya kama ta, ta fito tana share ƙwalla. Faɗi take, wai har yaushe ne Bello zai daina kyarar su? Ta sani tuni ya fahimci suna son sa, hatta Zulfa ma ya daɗe da fahimta, amma duk lokacin da suka haɗu da juna sai ya ci zarafin su. Wata zuciyar ta ce mata, kar ki manta fa, har iyayen kuma bai ƙyale su ba. A ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Ajiyar zuciya ta sauke tana ɗauke kwallarta. Daidai lokacin da ta sako daga steps ɗin, motocin ya Muktar suka shigo gidan, shi ya hana ta karasawa cikin babban falon gidan. A gaban idanta wani soja ya buɗe murfin motarsa ya fito sanye cikin kakinsa na sojoji, hular kansa kuma tana riƙe a hannunsa. Da murmushi Zubaida ta karasa gare shi, a ranta tana faɗin, ga mai kirkin gidan ya dawo. Tun daga nesa ya hange ta sai ya saki ransa, ya juya yana magana da wasu sojoji da ke bayansa. Cikakken dogon namiji ne mai dattako da kamala. Fari ne amma bai kai Bello hasken fata sosai ba. Sai dai kusan yanayin tsarin fuskarsa ɗaya ne. Shi Muktar yana da faɗin fuska kaɗan da kuma jiki irin tasu ta cikakkun maza masu jarumta da sadaukantaka. A kallon farko za ka fahimci tsantsar haƙurinsa da kamewarsa. Muktar Muhammad Jikamshi kenan, Chief Army of Staff na ƙasa baki ɗaya, namiji ne mai kishin ƙasarsa da kuma kishin kansa, mai fara'a da barkwanci, saɓanin Bello da yake muskili marasan jama'a da fara'a. Komai dai sun samu saɓanin halaye tsakaninsu. Cikin fara'a ya ware mata hannuwansa yana faɗin, "My daughter, come here." Da hanzari ta ƙarasa ta faɗa jikinsa tana faɗin, "Welcome, Daddy." Rungume ta yi yana shafa kanta, sannan ya ɗago ta yana faɗin, "Thanks, daughter. Daga ina kike haka?" Ya faɗa yana riƙe da hannunta. Suka nufi ƙofar glass ɗin da za ta sada su da cikin gidan. Jin tambayar da ya yi mata ya sanya idanuwanta ciccikowa da hawaye. Cikin karaya ta ce, "Ɓangaren Uncle Bello na je, Daddy, na je yi masa sannu da zuwa, shine ya koro ni har da ce min wai ƙazama," ta faɗa ƙwalla suna zubo mata. Tunda ta ambaci Bello yake murmushi, sannan ya waiwaya yana kallon motocin wajen. Sai yanzu ne ma ya lura da motar Malam Inuwa direba, domin shine amintaccen direbansa wanda ke mu'amalar cikin gida da iyalansa. Hannu ya sanya yana goge mata hawayenta, sannan ya ce, "Karki damu, stop crying, kin ji?" Gyaɗa masa kai ta yi, sannan ta ƙara share ƙwallarta. Murmushi ya sakar mata ta yi gaba, shi kuma ya biyo ta a baya yana kallonta. A cikin ransa yana nanata, Bello ba zai taɓa canjawa ba, ya faɗa yana sakale hularsa a wajen hammatarsa. Lokaci ɗaya kuma yana sakin murmushi cikin muryar zatinsa ya sako kansa falon tare da yin sallama. A falon farko babu kowa sai talabijin da ke ta faman aiki ita kadai. Kan ɗaya daga cikin kujerun falon Zubaida ta zauna tana faɗin, "Daddy, Anti Rahila ina ga tana ciki." Kallon ta yayi sannan ya ce, "Okay, taso mu shiga, ya zaki zauna a nan ke kadai?" Jim ta yi sannan ta miƙe ta yi gaba, ya biyo ta har zuwa falon Anti Rahila. Nan ma shiru, suna tsaye sai ga Zulfawu ta fito daga kicin da faranti shaƙe da kuloli, jug da kuma kofuna. Baki ta washe tana faɗin, "La Daddy, sannu da zuwa." Murmushi ya saki sannan ya ce, "Thanks, daughter," ya faɗa yana ɗan bin falon da kallo. Zubaida ta kalle ta kafin ta samu bakin magana. Alheri da Jummai ma'aikatan gidan suka fito da manya-manyan kwanukan abinci masu kyau. Ganin Daddy tsaye yasa suka rankwafa suna gaishe shi, ya amsa cikin sakin fuska. Sannan suka wuce zuwa babban dining ɗin da ke gefe guda daga cikin ƙayataccen falon. Da kallon Zubaida ta bi su, sannan ta mai da hankalinta kan Zulfa wacce ta nufi ƙaramin center table ɗin da ke falon, ta ɗaura farantin tana faɗin, "Daddy, ina ga fa Anti Rahila na ɓangaren Dada," ta faɗa tana yarfe hannu. Kafin ya yi magana ta ce, "Bari na kira ta." Da hannu ya dakatar da ita yana faɗin, "No need, daughter, bari na ƙarasa ciki," ya faɗa yana sanya hularsa a kai. Murmushi ta yi sannan ta ce, "Okay, Daddy." Bai ƙara bi ta kansu ba, ya shige koridan da zai sada shi da ɗakin Dada. Sai da ya kule sannan Zubaida ta ƙaraso gaban Zulfa tana faɗin, "Ke kaɗai yau zaki dinner?" Ya matsa fuska Zulfa ta yi sannan ta ce, "A'a, me kika gani?" ta faɗa tana ƙoƙarin shashantar da maganar. Zubaida ta bai abincin da ke gaban Zulfa da kallo ta ce, "Wannan fa?" Tana nunawa da baki. Wani murmushi Zulfawu ta sake sannan ta ce, "Oh, it's for my Uncle Bello," ta faɗa cike da wani yanga kamar tana gabansa. Wani kallon Zubaida ta watsa mata sannan ta ce, "Yours?"
Farida ido Zulfa ta yi masa ta ce, "Yes, of course," ta faɗa tana wani tsoke baki. Kallon kallo suka yi wa juna mai cike da jin haushi da kishi, sannan Zulfa ta kau da kai ta fara taku kamar za ta fice daga falon tana faɗin, "Bar na yi wanka tukunna." Ta faɗa tana karkaɗa jikinta da gayya har ta yi kwana zuwa wani corridor inda ɓangaren saukar baƙi yake. Da kallon baƙin ciki Zubaida ta bi Zulfa kamar ta shaƙo ta take ji. Ƙugu ta riƙe, sannan ta faɗa bisa kujera ta dafe kai, cikin sanyin murya ta ce, "Oh my goodness." Ta tattara naman goshinta waje ɗaya cike da damuwa, lokaci ɗaya ta saki ƙaramar ajiyar zuciya. Ita fa fargabar ta ɗaya, kada Zulfa ta sace zuciyar Bello da kyawunta da kuma kyan jikinta, domin ba ƙarya Zulfa ta cika mace da kowane ɗa namiji zai yi fatan mallaka, domin ta fita komai ta ɓangaren cikar mace. Tuna hakan da ta yi ne yasa ta miƙe tana faɗin, "No, ba zai yiwu ba." Sannan ta yi murmushi ta ce, "Za mu haɗu ne Zulfa," ta faɗa tana sakin numfashi kaɗan. Cikin sassarfa ta nufi hanyar da Zulfa ta bi. Gefe ɗaya kuma tana kallon Alheri da Jummai da suke ta kaiwa da kawowa suna jera abinci a kan dining. Tun kafin ya ƙaraso ƙofar falon ya ji muryar Dada suna hirar Anisa ita da Anti Rahila. Murmushi ne ya subace masa, sannan a fili ya ce, "Too stubborn are back," ya faɗa yana tura ƙofar falon ya shiga da siririyar sallama. Washe baki a tare da Anti Rahila suka yi, suka ɗago suna kallon ƙofa, lokaci ɗaya suka amsa sallamarsa. Cike da fara'a Dada ta ce, "Ah, babban mutum, an dawo," ta faɗa cike da fara'a. Hibba ko da gudu ta tashi daga jikin Dada ta nufe shi tana faɗin, "Daddy, Daddy." Takalmin kafarsa ya salibe, sannan ya ɗaga Hibba sama yana faɗin, "Oh my God, my one and only daughter Hibbatullah," ya faɗa yana saba ta a kafaɗarsa. Tana dariya da fararen haƙoranta, ta saka hannu ta cire hular kansa ta ɗora wa kanta tana faɗin, "Daddy Toja." Dariya ya saka yana faɗin, "Yes, my princess," sannan ya sakar mata kiss a gefen baki. Anti Rahila da ta miƙe tsaye ta ƙaraso tana faɗin, "Daddy, sannu da dawowa. Na gode wa Allah mijina ya dawo gida lafiya ƙalau." Dago kansa yayi ya ce, "Na gode, my queen." Sannan ya fara takowa zuwa gaban Dada yana faɗin, "Dada, wai me yasa kike da son zama ƙasan nan ne, ba kya hawa kan cushion?" Dada ta ce, "Kai ni rabu da ni, na gaji, kullum mutum na saman abu babu hutawa, ku ne yaran zamani da kuka lalace da hutu, mu a da waye ba mu wani cushion?" Ta faɗa tana dariya. Daga shi har Rahila dariya suka saka, sannan ya zauna kusa da Dada yana ɗora Hibba a kan cinyarsa, lokaci ɗaya yana faɗin, "An bari Dada, ke yadda zaki fi jin daɗi. Kun wuni lafiya? Ina ni 'yan makaranta? Yau duka masu ciwon kan gidan nan sun dawo lokaci ɗaya." Dada ta ce, "Anisa kaɗai muka gani. Mai gidan nawa bai shigo ba tukunna. Ka san shi, kila ya ji zuwan su Zulfa ne shi yasa ya ƙi leƙo mu da ya dawo." Gyaɗa kai yayi yana faɗin, "Ko ba ma haka ba Dada, mai gidan nan naki baya jin magana. Har yaushe ne zai ta riƙe abin da ya riga ya wuce? A yi mutum da shegen baƙar zuciya da naci? Haba." Murmushi Dada ta saki ta ce, "Muhammad Bello, sunan nan ya samo asali ne fa. Muntari, sunan kakanku ne wanda kaf halayensa Bello ya kwaso, shi ma haka na yi fama da shi da shegen kafiya da zuciya, shi yasa wani lokacin idan na ga Bello na wani abu sai kakanku ya dinga faɗo min a raina." Nan da nan kwalla ta fara zubo mata. Ido Muktar ya zaro yana kallon Anti Rahila, sannan ya ɗaga mata gira. Yar dariya ta yi, sannan ta make kafaɗa, ta ƙarasa ga Dada ta zauna kusa da ita tana faɗin, "Dada, wai har yaushe ne zaki daina yi wa kaka kukan mutuwa?" Dada na sharɓe hanci ta ce, "Har abada Rahila ba zan taɓa mantawa da mai gidana Bello ba. Ba ku san irin yadda ya so ni ba ne ya kula da ni, sai fa da ya yi shaɗi kafin ya samu aka ba shi aure na." Muktar da Rahila suka kalli juna, sannan Muktar ya ce, "A lallai ki ce kaka shi ma jarumi ne." Dada na murmushi ta ce, "Sosai kuwa, ku bari wata rana zan ba ku labarin kakanku da jarumtar da ya yi sosai a lokacin rayuwarsa." Kai Muktar ya gyaɗa sannan ya ce, "To Dada," ya faɗa yana wasa da hannun Hibba, sannan ya ce, "Wai ina Ani 'yan makarantar kwana? Ban ji motsinta ba." Anti Rahila ta ce, "Tana can bedroom ɗinta, ɗazu dai wanka na bari tana yi, yanzu nan zaka ga ta fito, ina jin bata ji shigowarka ba ne. An dawo ana ta murna an gama karatu ga baki ɗaya." Shi ma dariya ya yi sannan ya ce, "Kai, ina ruwan Anisa, wato da gaske yanzu ba ta son karatun? Ɗazu ma yaya Ali ya kira ni yana tambaya ta wai ta nutsu kuwa, inda wata matsala na kira shi, har Abuja zai zo ya sake cin ƙaniyarta." Anti Rahila ta ce, "Oh ya Allah, ya Ali dodon Anisa ne, ba ta jin tsoron kowa kamar yadda take jin nasa." Dada ta ce, "Ba dole ta ji tsoronsa ba tunda ba shi da hankali yana babba, amma ya kama yarinya ƙarama kamar Anisa ya yi ta faman duka kamar ya zauce," ta faɗa cike da jin haushi. Anti Rahila ta ce, "Kai Dada, ke ma kin so ganin laifin ya Ali ne. Kin fa gane wa idanki rashin jin Anisa. Kina kallo ranar da Bello zai tafi da ita makaranta, baki ga abin da ta yi ba. Wallahi ba domin zuwan ya Ali ba, Ani ba za ta je makarantar nan ba. Kwata-kwata ba ta shiri da makaranta tun tana Borno, ko lokacin da baba na da rai Bata zuwa, shi kuma baya son matsa mata, shi yasa kika ganta bata jin magana sam sam. Dada ta taɓe baki ta ce, "To wai dole ne karatun? Ku ƙyale yarinya haka nan mana dan Allah. Haba, ku duba fa ku gani, shekaru 3 amma har yanzu bata saba ba. In za ta tafi da kuka take tafiya." Muktar yayi dariya ya ce, "Dada, wannan hurumin mai gidanki ne, ki yi magana da shi. Idan ya ƙyale ta shikenan, sai a sama mata wata. Sai a sama mata wata nan ta ci gaba da zuwa. Idan kuma yaƙi, dole ne ni ko tana so ko ba ta so sai ta koma makarantar nan ta ɗora daga inda ta tsaya. Kin fi kowa sanin ya ce na bar masa ragamar karatunta a hannunsa, kuma ya kawo min hujjojin da ya sanya ya kai Anisa makarantar da yake koyarwa, kuma ni na gamsu da haka. Idan ba Bello ba, ba mai iyawa da rigimar Anisa," ya faɗa cikin sauke numfashi. Anti Rahila za ta yi magana kenan Anisa ta buɗe ƙofa ta fito tana faɗin, "Dada, ruwa 10 na yi kaina, Allah makarantar nan ba ma samun ruwa." Maganar ta ce ta makale lokacin da suka haɗa ido da Muktar, wanda ya ɗago yana kallon ta. Tana sanye ne da doguwar rigar atamfa mai red and ash. Washe baki ta yi ta ce, "Ya Muktar," ta faɗa haƙoranta duka waje. Yana dariya shi ma ya ce, "Anisa 'yan makaranta, sanda zuwa." Da sauri ta ƙaraso gabansa ta zauna har da tankwashe kafa ta fara faɗin, "Na gode ya Muktar, saura murna ta biyu," ta faɗa tana kallon idanuwansa. Zaro ido yayi ya ce, "Wow, menene shi?" Dariya ta yi tana kallon Anti Rahila da Dada ta ce, "Ba ku sanar da shi na gama karatu ba ne?" Ta faɗa cikin tabbatarwa. Tare da Anti Rahila suka haɗa ido suna kunshe dariya. Cikin shanye dariyar ya ce, "Oh Ani, da sauran ki fa, yanzu dai zaki shiga sashen manya wato SS1, ko ba haka ba ne my queen?" Anti Rahila ta ce, "Haka ne kam." Bata rai Anisa ta yi sannan ta ce, "Wa wai ni zan koma wannan dajin makarantar wanda babu komai cikin ta sai wahala? Tabɗijan, na rantse da Allah wannan karan komai zai faru sai dai ya faru, amma ba zan koma ba," ta faɗa idanuwanta cike da ƙwalla. Dukkaninsu da kallo suka bita. Anti Rahila ta ce, "Ba za ki koma ba fa kika ce, Anisa?" Idanuwanta na zubar ƙwalla ta ce, "Eh, ba zan koma ba, wallahi ba zan koma ba." Ido Anti Rahila ta buɗe sanan ta ce, "Lallai koya Ali zai zo kamar zuwanki na farko, kin dai san halinsa ko? To tun wuri ki shirin komawa makaranta da zarar hutu ya ƙare," ta faɗa tana kallon Anisa, wacce tana jin haka ta kama buga kafa tana kuka har da birgima tana faɗin, "Wallahi Allah ba zan koma ba, ko za a kashe ni, dama ba a so na. Wayyo baba, baba ka tafi ka bar ni, ba ni da mai so na sai kai, wayyo Allah babana." Haka take ta faɗa tana kuka tana wani zabure zabure kamar wata ƙaramar yarinya. Anti Rahila da Muktar suka kalli juna na wani lokaci sannan suka mai da kallon su kan Anisa wacce ke sharar hanci da majina. Dare ce ta miƙe ta isa ga Anisa tana faɗin, "Anisa, ya nan, taso maza ki bar wannan kuka, matuƙar ina gidan nan babu mai mai da ke wannan makarantar tunda ba kya santa." Tana jin haka ta miƙe tana faɗin, "Da gaske kike Dada?" Kai ta gyaɗa mata sannan ta miƙar da ita tsaye. Hannu Anisa ta sanya tana share hawaye ta ce, "Dada, to ya zan yi da Uncle Bello? Wayyo yaya Alima Dada, in Anti Rahila ta gaya masa kashe ni zai yi idan ya zo." Dada ta girgiza kai tana faɗin, "Duk ki bar ni da su, babu mai taɓa ki, shi ma Alin ba zai zo ba insha Allahu, sai dai za ki yi min alƙawari ɗaya," ta faɗa tana kallonta. Cikin sauri Anisa ta ce, "Faɗe shi, ko menene zan yi miki Dada, ai ni kin gama yi min komai tunda kika goyi bayana." Dada ta ce, "Alƙawari zaki min, matuƙar na yi wa mai gidana Bello magana ya ƙyale ki a nan, to za ki yarda a nema miki wata makarantar a nan sai ki ci gaba, kin ji ko?" Ƙuri'a Nisa ta yi mata da ido tana tura baki sanan ta ce, "Ni fa Dada na gaji da karatun ne." Dada ta dafa kanta tana faɗin, "To shikenan, zan bar ki da Bello." Jin haka yasa ta yi sauran faɗin, "A'a Dada, na yarda, na yarda, babu yadda zan yi da dai mai da ni wancan dajin da ko ruwa babu ga aljanin tsiya. Allah Dada, muna shan wahala sosai, Uncle Bello baya son gaya muku ne," ta faɗa tana matse kwalla. Dada na shafa kanta ta ce, "Ai yanzu komai ya ƙare, ba za ki koma ba." Jin haka yasa Anisa ta daka tsalle ta rungume Dada tana yi wa Anti Rahila gwalo tana dariya. Buɗe ido ta yi tana kallon ta kafin ta yi magana. Anisa ta saki Dada tana faɗin, "Dada, bar na tafi na yi sallah, an kira magariba," ta faɗa tana shigewa cikin bedroom ɗinta. Ajiyar zuciya Muktar ya saki sannan ya shafa kansa yana faɗin, "Dada, ba za ki iya tankwasa Bella akan Anisa ba, me yasa kika yi mata wannan alƙawarin?" Dada na ƙoƙarin shiga ɗaya bedroom ɗin ta ce, "Dole ya barta tunda ba ta so, shi dai da yake so ya koma shi kaɗai, kar abin ya zama zalunci kuma," ta faɗa tana tura ƙofar bedroom ɗinta ta shige domin yin alwala. Shiru yana nazarin abin a cikin ransa sannan ya ɗago yana kallon Rahila yana faɗin, "Ban sanya zan yi da Bella ba Rahila, yana saka ni ciwon kai." Murmushi ta yi sannan ta miƙe tana faɗin, "Za mu tattauna daga baya, yanzu dai ka tashi mu je ka samu ka yi wanka ka sauya.
Sauya kaya, ka yi sallah, sannan mu sako mu ci abinci. Bai yi gardama ba, ya miƙe yana riƙe da Hibba. Hularsa ta sojoji ta karɓa, sannan ya riƙo hannunta. Ɗaya hannun kuma yana ɗauke ne da Hibba. Suka fice daga falon Dada zuwa ɓangaren Rahila. Bene suka haura zuwa saman inda ɗakunan barcinsu yake. Bello kuwa zaune yake a tsakiyar gadonsa yana latsa-latsan laptop ɗin da ke gabansa. Sanye yake da riga da wando masu ruwan toka. Tun ɗazu yake jin ƙarar buga ƙofa, amma bai maida abin serious ba, domin yana kyautata zaton Zubaida ce. Tsaki ya ja ya ci gaba da abin da yake yi kamar bai ji bugun ƙofar da ake ba. Ransa ɓace yake tun bayan fasa masa hoto mai muhimmanci da ta yi. Da ya ce ta dawo ta kwashe, sai ta gudu. Dole shine ya tattara glass ɗin kuma ya zare shi a cikin gidan album ɗin, ya saka shi cikin durowar gadon. Zulfa da ke tsaye da faranti ta ci kwalliya cikin wata doguwar rigar a baya, ta yane kanta da ƙaramin baƙin gyalen kayan. Fuskarta ta ɗauki haske saboda yadda ta tsari da kwalliya. Ta fi minti 15 a tsaye, amma babu alamun za a zo a buɗe. Cikin ɓacin rai da ƙufuluwa Zulfa ta ce, "Don Allah uncle, ka buɗe," ta faɗa kamar za ta yi kuka. Ganin tsayuwa na neman gagararta, gashi ta gaji, yasa ta juya ta fara sauka daga step ɗin. Cikin sanyin jiki da nadama mai tsanani. Dukkaninsu suna bisa dining, Anti Rahila, Muktar, Dada, Anisa, Hibba da kuma Zubaida. Sai kawai suka ga shigowar Zulfa falon da sauri kamar za ta kifa, ɗauke da tiran abinci riki-riki, tana kwalawa Alheri kira. Gaba ɗayansu da kallo suka bita, kar ma Zubaida ta ji labari, wanda tun fitan Zulfa zuwa ɓangaren Uncle Bello ta ji ta kasa nutsuwa. Ganin ta cikin wannan fushin ya sa zuciyarta ta yi sanyi, har murmushi ya wanzu akan fuskarta. Cikin mamaki Anti Rahila ta ce, "Oh Zulfa, ya kuma kika dawo da abincin? Bellon ya fita ne?" Zulfa na ƙoƙarin daidaita kanta ta ce, "Bai buɗe min ƙofar ba anti, ba yadda ban yi da shi ba wallahi," ta faɗa daidai lokacin da Alheri ta ƙaraso ta miƙa mata farantin kenan. Anti Rahila ta miƙe tana goge bakinta da tissue ta ce, "No, tsaya, bari na kai masa, tun da ya dawo fa bai ci komai ba. Me yasa Bello ke son hora kansa da yunwa ne?" Ta faɗa tana ƙarasawa ga Zulfa, ta karɓi farantin abincin tana faɗin, "Hibba, miƙo min wayata." Muktar ya ɗauki wayar Rahilan da ke kusa da shi ya miƙa wa Hibba, ta sauka da gudu zuwa wajen Anti Rahila, wacce ta yi gaba tana faɗin, "Ki ci gaba da biyo ni, kin ji princess?" Jin haka yasa Hibba ta bi ta suka fice daga falon. Anisa da ke kallon Zulfa tunda ta shigo ta saki dariyar da take kannewa, da mamaki Zulfa ke kallonta. Cikin kuluwa ta ce, "Ke Anisa, wa kike wa dariya?" Ta faɗa tana ƙarasowa wajen babban teburin. Anisa ta ɗago tana kallonta cikin rainin wayo ta ce, "La Anti Zulfa, ni fa ba da ke nake ba, me kika yi ma ballantana a yi miki dariya?" Ƙara sakin dariyar ta yi wanda ya ƙara harzuka Zulfa. Ta ƙara so a zuciye za ta daki Anisa. Dare ta ce, "Ke me haka? Daga tana dariya sai ki ce da ke take yi? Halakin yi abin dariya ne. Ni fa bana son mugunta Zulfa'u," ta faɗa hankalinta kwance tana sharɓar farfesun kayan cikinta. Turus Zulfa ta yi tana bin Dare da kallo ita da Anisa wacce take kaɗa kai tana ‘yar dariya. Muktar ne ya ce, "Zulfa, zauna kin ji?" Kallonsa ta yi, hawayen da take riƙewa suka zubo mata. Mai Zubaida za ta yi in ba dariya ba, har da dukawa, sannan ta miƙe tana goge bakinta da tissue. Cikin muryar shaƙiyanci ta ce, "Sorry Zulfa," ta faɗa har da dafata tana kaɗa mata ido, sannan ta wuce tana ‘yar dariya. Zulfa ta kawo wuya da hanzari ta bi bayanta tana kiran sunanta cikin muryar kuka cike da faɗa. Bayan su Muktar da Dada suka bi da kallo. Anisa ko kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha saboda jin daɗi. Aranta ta ce, "Wahalallu kawai, sai ku yi ta yi, in dai wannan mugun ne ba kuma gama wulaƙanta ba wallahi." Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.